ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 14 ga watan Ramadan, wata na tara, bayan shekara ta 46 bacin 101, yau 14 ga watan uku, watan Mac, shekara 2025. Saboda lokaci ya tafi, za mu ɗauki abubuwan da muka saba ɗauka, amma kaɗan daga ciki. A irin wannan rana mai albarka, 14 ga watan Ramadan ta shekara ta 68 bayan hijirar Ma'aikin sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 3 ga watan Nisan, shine April, a shekarar miladiya ta 687, aka kashe Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi. Wannan Al-Mukhtar ya daga cikin mutanen da malamai ko kuma masana tarihi suka samu saɓani akan wane ne shi da hukuncinsa. Malaman Ahlus sunna suna da ra'ayinsu daban, malaman shi'a suna da ra'ayinsu daban game da wannan bawan Allah. Almuhim, da kabilar Thaqifa. Kabilar Thaqifa kabila ce mashhuriya a ƙasar Larabawa tun zamanin Ma'aikin sallam, wata sun shahara a garin Ta'ifa, sannan da ɓangaren Hunain. Kabila ce mashhura, sun ba da gudunmawa wajen yaɗa addinin musulunci. Akwai hadisi ya tabbata daga Ma'aikin sallam game da wannan kabila. An sallam yake cewa: fi Thaqifa kazzabun wa mubir, cewa a cikin kabilan wato Thaqifa akwai kazzab, makarici, da mubir. Al-mubir shine mutumin da yake muhlik, mai hallaka jama'a, kuma allazi yusrifu fil qatl, wanda yake kashe mutane babu hujja, babu dalili. Daga cikin abin da malamai suka faɗa, kamar yadda Abu Isa Tirmidhi yake faɗa, ya ce malamai sun haɗa kan cewa wannan bawan Allah al-Kaddab shine Mukhtar ibn Ubayd al-Thaqafi, sannan mubir din, mai kisa, mai hallaka jama'a, shine Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, duk da kabila ɗaya. Wannan da aka yi ƙoƙari a kidaya Hajjaj mutane nawa ya kashe, ake cewa ya kashe mutane 200,000. Kaga 200,000 ba wasa ba. Kuma ya kashe sabran. Me ya kashe sabran? Wato mutum da gaskiyarsa, amma ba yadda zai yi, an fi ƙarfinsa, an yi amfani da mulki a kan shi. Mutum wato 100,000, 100,000 da kuma 20,000, ko ba a lokaci ɗaya ba, occasions daban-daban, garuruwa daban-daban. Wannan bawan Allah ya zama shine sanadiyar a tafiyar su koma su zuwa ga Allah. Akwai wani hadisi da ya tabbata gaba ya sallam da yake magana irin wannan: ya kharuju min Thaqifa kadhabani, zai fito daga cikin kabilar Thaqifa makarita guda biyu, al-akharu minhuma asharu min al-awwal, na ƙarshen wanda zai fito da ƙarshe ya fi na farkon sharri, wa huwa al-mubin, shine mai kisa. Kuma tarihi ya tabbatar Mukhtar al-Thaqafi shi fara fitowa, sannan kuma Hajjaj bin Yusuf ya zo shi da ƙarshe, wanda je mun karanta tarihinsa da abubuwan da ya yi a ɗakin Allah da kuma da kashe bayan Allah. Wannan hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, hadisi mai lamba 26967, ya zo a cikin Mustadrak al-Hakim, hadisi mai lamba 8602, ya zo a cikin Tabaqat Ibn Sa'd al-Kubra, hadisi mai lamba 1653 bi isnadin jayyid. Daga cikin ayyukan da shi wannan bawan Allah ya Mukhtar ibn Ubayd al-Thaqafi, farko ya fito da shi'arat da lafitat da jan hankali cewa ya Hassan, wato abu saboda Sayyidina Hassan je kama ya sallam hakkinsa. To mutane suna son annabi, suna son dangin annabi. Da ka fito ka faɗi sunan Hassan ko Hussein, sai mutane su ca gare ka. Sannan wannan bawan Allah, daga cikin abin da ya na alkhairi, wannan abin alkhairi ne gaskiya, dole a faɗe ta, ya bi duk waɗanda manya-manyan gumaguman da suka yi hannu wajen kashe Hussein, an kashe su, in ma shi ya kashe, in ma shi ya tura aka kashe. Daga cikinsu ya kashe, wato daga cikin manya-manyan akwai Umar ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas. Babansa sahabi ne, amma kuma wanda baya kuskure sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya fada cikin inda ba a so. Daga cikin mugayen da suka tare Hussein, daga cikin su akwai wanda ya sare wuyansa, akwai wanda ya cika masa mashi a kirjinsa. Akwai wannan bawan Allah Shammar ibn Diljawshan, daga cikin makirai wanda suka yi rashin mutunci, su ne suka fito na fito da Hussein.
Sauran suna jin tsoro, suna matsa sau darajarsa, wato daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai taɓa shi, amma shi ya samu jarumtaka wajen irin wannan ɓanna. Akwai Sinan ibn Abi Anas, shi ma ya yi musharaka wajen kashe Hussein kai tsaye. To duk an kashe su, wanda ba a ɗauki shekaru 10 ba aka gama da su. Shi wannan bawan Allah Mukhtar ibn Ubayd al-Thaqafi, babansa sahabi ne, babansa ya musulunta a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mukhtar mutum ne mai ra'ayi, yana da idea, yana da fikira, yana da hangen nesa, yana da fasahan magana, ya iya magana. Rajul ne dahiya, very clever, very smart. Sai ka hango hanci, shi ya hango kwana biyu. Irin su akwai su tsagar su, ko a siyasance muna da irin su, malamai ma muna da irin su, attajiran mu muna da irin su. Sai ka ga mutum shi kasuwancinsa daga nan zuwa kudu yake yi, wannan kuma China yake tafiya da India. To haka wannan baiwa ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Sai dai kuma bawan Allah nan Muhtar Thaqafi yana da qillatud din, yana da ƙarancin sanin addini. To wannan shine musiba da bala'i, mutum ya ɗauko tuta ta addini sannan bai san addini ba. In baka san addini ba, mutum zai faɗa a cikin hauma hauma da rikici na rayuwa. Allah ya gyara mana imani. Kamar da muka faɗa, mutane sun samu saɓani a kansa da Ahlus sunna da shi'a, akan su suna yabansa, mu kuma Ahlus sunna muna faɗan aibinsa. Daga cikin irin da'awarsa, idda'a ma'rifatul ghaib, ya ce ya san gaibu. Da ya ga cewa ya dace, duk abin da yasa ya tafi sai ya biyo, ya ce ya la Husain aw ya la Hasan, mutanen Hasan suwa za su kare Hasan, sai aka biyo shi. Kaga idea ce mai kyau. Ya la Husain, suwa za su kare Husain, aka biyo shi. Mutane suka biyo shi, suka bar ra'ayinsa. Kaga gane wannan manufar tana da kyau. Da kuma ya kasance ya zauna a Makka wajen Abdullahi bin Zubair, yana tare da shi. Da kansa ya nema a bashi da ta garin Kufa da ta garin Basra, wanda za mu ji irin makircin da yake. Daga nan ya ce ya san gaibu, ya ce kuma ana masa wahayi. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa hadisin Rifa'a Alqatayani, yake cewa na zo wajen Mukhtar Al-Thaqafi yana zaune, sai jefo mu wusada. Wusada shine matashi. Karcin karamcin mutane a da, ban san yanzu ba, in ka zo yana ka shingida akan matashi, sai miƙo muka matashi ka shingida, kar ka zauna a ƙasa, ko kuma kar ka zauna ka shingida akan tsandaurin ƙasa, ka zauna ka ji laushi. Wannan mutunta da karamci. To akwai babban matashin, ya ce da ba dan yanzu mala'ika Jibril ya tashi ba, da sai na baka matashin. Kaga nan ba a wasa da irin wannan. Ka zo wajen malami ko na Alhaji, ce ai haƙuri, ai da ba dan yanzu mala'ika Jibril ya tashi ba. To wani mala'ika Jibril ne na gaske ko na wasa? To haka mutane suke, sai su rudar da amma ko awam, mutanen da suke laimain ba sa gane abubuwa, sai su ɗauka ka wannan fa mala'ika ne ke zuwa wajen su. To daga sai ne mala'ika zai zo wajen wani bacin annabi? A'a, la nabiyya ba'di. Wannan kalmar kanta ridda. Isa sallam ce kazzab, makaraci, yayi da'awar ƙarya. Sannan ya da'awar yana da wasu littattafai wahayi ne, duk wannan ƙarya ce. Da ya daga hannu ce ya lal Hasan, na masoya Hasan, shi ma ƙarya yake, dan ya samu shuhura, ya samu jama'a. Sannan ya kasance yu'ibu fil batini Ibn Zubair, sai dinga aibanta Abdullahi ibn Zubair a wajen masoyansa na kusa, sai ya aibanta shi. Sannan wa yusni ala Ibn al-Hanafiya, ɗan Sayyidina Ali, sai dinga yabansa. To haka wannan yabo da wannan zaki alama ce akwai nifaq, can na wannan ne, nan ku ba na wannan ba ne. To dan mutum zai tafi ra'ayi mai kyau, kada ka fito da siffa ta munafunci. Allah ya gyara mana. Da ƙarshe ta bahara bi tashayyu, sai ya bayyana kamar shi ɗin shi'a ne, yana da ra'ayin shi'a. A asalin kalmar shi'a shine munasaratu Ali wa ahli, shine taimakawa Sayyidina Ali da kuma mazowansa. Daga baya kalmar shi'a ta kwalma ta canza, ta kuma da siffa, ta kuma harka ta siyasa, ta koma ta aibanta mutane da kafirta sahabbai. Dan a can na Ali bai taba kafirta sahabbai ba, Hassan da bai taba kafirta sahabbai ba. Har waɗanda ake zagi, sai na Abu Huraira ya samu Hassan ya ce dan Allah ka bani dama in tsotse ka a cibiya yadda Rasul sallallahu alaihi wasallam yana tsotse ka a cibiya. Lokacin da Hussein da ya tafi inda za a kashe shi Karbala, Allah ya kaddara sai ya tafi ya mutu, aka ajile shi. Mutum na zuwan da Musa ya ce zai tafi can garin Ɗanbatta ko Kura ko Wudil, wanda zauna mana a sha ruwa, a shi sai tafi, ashe ajali ne. Abdullahi dan Umar suna ce wanda suka tsaye da shi suka masa magana, da su Abu Huraira suka masa nasiha, amma Allah ya kaddara sai ya tafi. Inda baya shi da sahabbai sai masa nasiha, inda ana ganin sahabban sallam kafirai ne yan wuta sai masa nasiha, balantana kuma ta kuma aiki sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan shi a zo zamani bai kuma siyasa, Sai ga 'yan gidanmu wanda ku ba 'yan gidan, abin ya koma kamar party na siyasa. SDP ta fara fitowa, ba ruwana, ba baki na kuma ji ba, dama kun ji labarin. Sannan APC ko ta fara shiga uku, haka dai suke faɗa, ban sani ba, wallahu a'lam. Misali ne. Duk wannan hukunci bai kamata a shigar da siyasa cikin addini ba. Allah ya gyara mana. Haka wannan bawan Allah ya da'awar Ibn Hanafiya dan Sayyidina Ali shine ya gayyato shi, shine wakilinsa dan ya samu jama'a da sha'abiyya. Yasa ba ma so dan siyasa fake da addini wajen samun magoya baya. Ko menene? Ba maganar saukar Alkur'ani ba, ba maganar menene ba, ruwanmu. In kana so malami maka addu'a, ya maka addu'a ta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba ta tsabu ba, ba ta tsafi ba. Kuma babu laifi dan siyasa ya jawo malamai dan taimakawa addini, wannan babu laifi, amma ba dan tit for tat ba, mai maka kai mana, wato sharadi malam za mu yi maka kai ma kai mana. To wannan babu daɗi, yana ɓata tarbiyyar mutum, yana ɓata darajarsa. A gurguje, wanda za mu ɗauka na ƙarshe a yau, irin wannan rana 14 ga watan Ramadan, rana mai albarka, wata mai albarka. Al'amir Abdurrahman Nasir, Amir wato ɗan sarki ne a garin Andalus. Idan aka ce Andalus shine garin Spain, inda yanzu dai mutum ya hau jirgi ya je ya ga garin, abin tausayi, gari na musulunci a da. Musulunci ya yi mulki wani shekara fiye da 600 zuwa 700 a garin. Har yanzu akwai athar, ragowar gine-ginen da muka yi a wannan guri. To sai dai mutum ya ga garin Spain, sai ka ji ta a bal, sunan garin ma yan bal nan, Barcelona da menene, Real Madrid. Ba maganar musulunci, ba tasirin Larabawa. Bakin Turai a nan suke za su yi ɗaukar haske, su kunna fitila su koma ƙasarsu a ƙasar Andalus. To amma yanzu abin ya zama labari, ala musulmai sun yi bacci, sun yi baccin da bai dace su yi ba. Allah ka sa su farka. Wannan bawan Allah Amir, ku ji irin darajar da ake da ɗan sarki ɗan gata ne. Yanzu ƴaƴan sarakuna yanzu ana musu wannan tarbiyyar. Da ɗan mai kuɗi ɗan gata ne, ana wa ƴaƴan masu kuɗi irin wannan tarbiyyar. Wannan ɗan sarkin da ya tashi bai kai shekara 10 ba ya haddace Alƙur'ani. Saboda ana ɗora shi, ana masa tarbiyya, ya gaji gidansu, ana saita shi, ya haddace hadisai da dama na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan bawan Allah ya ƙware a ɓangaren nahawu, in ba nahawu babu larabci. Ya ƙware a ɓangaren lugar larabci da adabinta da balagarta da shi'ar da waƙa. Ya san tarihi. Kana so ka mallaki jama'a baka san tarihi ba? Kana so ka zama gwamna ko ciyaman a Najeriya baka san tarihin Najeriya ba? Kafin zuwan Turawa 'yan mulkin mallaka, bacin sun zo zamanin Ɗan Fodiyo, me 'yan mulkin mallaka suka kawo mana? Wace cuta aka yi mana? Sarakunan mu da ya suke kafin 'yan mulkin mallaka? Yaushe musulunci shi ƙasa arewa? Waye Bahaushe? Me asalin Bahaushe? Waye Bafulatani? Waye Babarbare? Duk ƙasar ƙabilun Najeriya da asalin su lokacin da aka mallake su. Saboda haka wannan bawan Allah Amir wato Abdulrahman Nasir ya zo a lokacin da ake samun hargitsi da bambancin ra'ayi da rikici, amma Allah ba shi dama ya haɗa mutanen Andalus. Saboda mutum ne mai zama da talakawa. Kullum shugaba a same shi kusa da talaka, shine zai san matsalar talaka. Amma ba tunda da kana cikin jiniya, kana helicopter, kana jirgi daga Kano sai Faransa, da Kano sai India, ka gane abin da talaka yake ciki, ba zai yiwu ba. Ka zo da wasu sojoji da 'yan sanda masu ban tsoro, talaka ba zai zo wajen ba, ba za ka san hakkin talaka ba. To muna fata namu Allah ya shirye su, su kuma kan turba. Mu ma Allah ya gyara mu, kada mu faɗa kan kuskuren da suke. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Malam zai karanta mana ayar da muka ɗauka ta shekarar jiya, wacce akan ta muke magana har yanzu, aya ta 19. Fala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
أحسنت، فتح الله عليك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah ya kira ga wanda suka imani, ya ayyuhal ladina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Bai halatta ba mazaje ko kuma dangin miji su riƙe matekun da suke ƙarƙashin su karhan, a bisa dole, ba sa su. Ba su mazajen sun mutu sai zo ki zauna tare da mu, ko kuma wani zai yayansa zai aure ki, ko kanin zai aure ki, karhan, a dole babu. Wala ta'dhuluhunna tadhhabu ba'd ma ataytumuhun. Kuma kada ku riƙe mateku idan mutum ya aure su, ya ba su sadaki 100,000, 200,000, rabin miliyan, miliyan 1, sai jarin sai kare, sai ke so matan nan ta dan bashi daga cikin sadakinta. Min ba'd ma ataytumuhun, daga cikin abin da kuka ba su na sadaki. Ya halatta mace ka bata sadaki, in go miliyan 5 sadakinki, a'a mai gida riƙe, yana baka fi sabilillah. Wannan mawadda da rahma ana samu. Wata kuma kana ba ta fara kasuwanci zuwa India da China, ta baka a Kano. Allah ya shirya mana. Babu laifi ta tafi India kai kana Kano ko? Ya halatta ko? Ya halatta. Inda sharɗan musulunci. Saboda haka ko kuma ya kasance jarin ne ya ƙasa, kake so ta baka wani abu, sai ta ki, kar ku musu a bisa dole. A yaushe ne za ku yi karɓar dukiyar da kuka bayar ko kaɗan daga ciki? Illa an yi a cikin fahishatin mubayyana, sai sun zo da alfashi a bayyane, alfashin da take ido huɗu ka gani, kiru da muzu, ba wanda zai zo ya ce a zan fassara ko kaza ne, ina ganin ba kaza ba ne. Wato mutum ba zai karata ba, kamar rana in ta fito, kamar wuta in ka taba, kamar kankara in ka taba ka ji sanyi, shine mubayyana, da hujjoji a bayyane. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ba da umarni lallai miji ya zauna da matarsa a cikin kyautayi. Al ma'ruf ma aujabahu shar'u, duk abin da shari'a ta ce wajibi ne miji ya matarsa lallai. Abinci guda uku ba ta, in ma za ka kirkiro na huɗu da na biyar, akwai wanda suke cin abinci sau biyar a rana. Mu ne ba wuce ki ci sau uku. Allah ya shirye mu. Sau uku kawai. To yanzu an koma ɗaya, biyu, babu na rana, ko na rana babu dare. Allah ya kyautata mana. Sannan abin da yake manduban an kwaɗaitar su miji ya kyautata matarsa. Ɗinki sai sallah sai sallah, wannan akwai uzura, akwai uzura. Akwai abin da ke mubahi, mai mu ba haram ba halal, in ba kai ba ba za a ce ba kai ba, in kai ba za a ce mai sa kai. Miji ya kyautata a nan. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, za mu yi magana akan wannan gobe inda lokaci insha Allah. Fa in karihtumuhun, in mutum ya aure matarsa sai daga baya gane ashe wannan bata dace da shi ba, ashe irin wancan ya saya, irin wannan ya auro, irin wannan ya kawo, halinta nasa ba ɗaya ba ne. Ka san da mijin da matar duk suna yaudarar junansu. In mutum ya je neman aure sai ya je da ɗan carbi da ɗan rawani da ɗan gemu gemu shi usazu, ita kuma ta sa zumbulelin hijabi ba ta kallon sa kai a ƙasa, akwai imani da ikhlas. Sai ran da aka tare kuma za ka koya fito da nasu. Daga fati za a fara, daga ta iya rawar da baka taba gani ba. Inna lillahi. Mutum ya san wace ya aure, ya aure ya fati. To mutum ko zai iya zuwa ya tsani halinta ko halittarta, da ba ya ganin halittarta, a duhu yake zuwa cikin duhu. Yasa malamai suka ce lalle mutum ya je ga matan, wajibi ne ka ga matan nan. A sallam yake gawa Jabir, ya ce lalle ka kalle ta, ka kalle ta, ka je ka ga abin da zai jawo ka aure ta, kada ka bari sai ka zo gidan. Wasu malamai suka ce in kana son fiye da haka ka tura tsohuwa da tijuwa ta gano maka abin da kake so, ka siffanta ina son kaza da kaza, akwai, in babu ka hakura kai sallama, in ko akwai to bismillah, ka tura iyaye a yi magana. To sai ka ga wani tankan ya shiga din ma ya gani, kuma duk da haka akwai fitina. To fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an, ta yi kuke wani abu daga cikin su, halayyar su, mu'amalar su, halittar su, to ta yi abin nan da kuka ki ba kwa so daga ciki, ta yi kafar ta gani a ta da babban duniya ko babban dan yatsa ko ɗaya farcen ya fi ɗaya ko kafar ta karkace, duk ba haka ke so ba, ko akwai gira ɗaya babu gira, ko ɗaya kunnen ya fi ɗaya tsawo misali, ɗaya mutum ringa da ƙashin ciki, bakin mutum nan wawulo gare shi, shi namijin yana warin hammata, yana warin baki. To ta riga ɗan aura, za ku tsane su, mu ma za mu tsane su, haka abin yake. Akwai matan da za su tsani mijin ba sa so, amma dole su haƙura, an riga an shigo. Sai dai wacce ba ta da haƙuri ta ƙirƙiro da gingimu kala kala, aure ya lalace. To Allah ya ce ai haƙuri, fa asa an takrahu shay'an, ta yi abin nan da kuka ki, wa yaj'al Allahu fi khairan kathira, Allah ya sanya alkhairi a cikin sa. Daga ciki suka ce dukiya, daga ciki aka ce 'ya'ya, daga ciki Allah ya sanya maka ƙana'a.
Sai mutum ya ji ma baya buƙatar wata mata in ba ita ba. To a gurguje, saboda akwai maganganu kala kala, muna cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf. Jiya mun ɗauko hadisin Ummu Zar. Ummu Zar wata mata ce, baban Zar ɗansa ne Zar, da kuma Abu Zar da baban Zar, wanda Nana Aisha take ba mu ake a sallar labari. Daga cikin wannan magana wa ashiruhunna bil ma'ruf, kai zama na kirki tare da matanka. Mun karanta abubuwa wajen guda 11 na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yadda ke zama da iyalansa. Ya yi tsere da na Aisha radiyallahu anha, tsere ba haram ba ne. Sannan ya yi ƙasa ƙasa da kafaɗarsa, ya nuna mata inda za ta ga samari suna wasa. Yace sai da na kalla har na ƙoshi na juya da kai. Kalle yadda ya yi haƙuri har sai ta kalla ta ƙoshi. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga wani mutum yana tafiya da raƙuma, yana musu waƙa, raƙuman suna tsalle, akan raƙuma akwai mata a ciki. Akwai haudash, shine irin wannan gadon nasu, kuma za su iya faɗowa. Yace ya Anjasha ruwaidaka bil qawarir, tafi a hankali. Duk wannan kula ne da mata suna sallam. To sai muka ji an sallam ya kasance an taɓa gayyatarsa cin abinci, ya ce zan zo cin abinci gidanka. Wani bafarisi ne ya iya abinci, ka san akwai mazan da suka iya abinci, wanda in matan mata yaji shi duk bai dawo ba, dama kicin din nasa ne, kuma za su fi iya abinci akan mata. Saboda haka sai ya ce zo ka ci abinci. Sai ce da Aisha, sai mutum ya ce a'a. Ya sake dawa, zo ka ci abinci ya Rasulullah, abinci mai daɗin nan. Zai ta Aisha, ya ce a'a. Na uku ya ce to mu je. Sallam ya ɗauko matarsa, ya halatta ka ɗauko matarka, amarya ko ba amarya ba, kada wace sai amarya kawai. Ku je gidan abokinka in dai akwai sutura ku ci abinci, ko ku je Central Hotel in ba fitsara, ba yan shan giya, ba yan iska, ko idan ba za a ɗauke ka a kyamara ba a ce ga ustazu ya zo. Kafin sai a ɗauki mutum bai san an ɗauke shi ba, a ce ustazun nan na gani na masallacin dawan nan a can da ƴan matarsa ko Malam Shu'aibu. Allah kiyaye. Kuma wannan bai halatta ba, bai halatta ka ɗauki hoto na ba, ban sani ba, bai halatta ba. To Annabi sallam ya ji da na Aisha aka ci abinci suka dawo, yudafi'ani ba'dhum al-ba'd, wato ta dan buge shi, dan ture ta, soyayya. Gashi ya haife ta sosai sallallahu alaihi wasallam, dan ya sanya mata daɗi, ta ji daɗi, ta ji duk duniya ba irin mijinta, duk duniya ba kyakkyawa irin mijinta, duk duniya ba mai arziki, ko da talaka ne ba mai arziki irin mijinta, ba mai kula da ita irin mijinta. Shine zaman da ba aure baya lalacewa. To sallam yana zama wajen ta bashi labarin hadisin Ummu Zar. Je mun karanta na ɗaya. Mata ta farko take cewa mijinta ya kasance wato kamar lahmu jamarin ghaf, jikinsa kamar jikin raƙumi ne mara ƙarfi, amma ala jabalin wa'ir, akan dutse can sama, ba da ƙwarin jiki, amma kan ka je wajensa akan dutse. Sannan dutsen nan ba shi da santsi yadda za ka tsaya a wajen, ko kuma yadda za ka kauce masa, ko kuma ba shi da taurin da za ka iya guduwa ka bashi, in ka hau wajen ka makale a wajen. Kaga irin wannan namiji miji ne mai wahala sha. Ita ba ta son sa, amma ta zauna da shi. Mata ta ce mijinta wato idan na ba da labarinsa ina tsoro ba zan bar komai daga cikin labarinsa. Sai dai ya kasance idan nan ba da labarinsa sai na ba ku labarin yadda fuskarsa take in sha kunu. Wato ita ba ta tuna komai game da mijin sai ran da ransa ya ɓaci, ya haɗa hadarin sama, jijiyoyi suka fito, tsufansa ya fito a fili, to kullum haka yake mata. Ko kuna ba ku labarin jijiyoyin kirjinsa da cikinsa, ba komai ɗamushashe ne, wato talaka ne da yunwa tare da shi. Haka miji da yunwa matsala ce. Mata ta uku take cewa zauje mijina al'ashannaku, ashannaku ne, mai tsawo ne sosai. Wata ruwaya suka ce sayyul khuluq, halinsa ba shi da kyau mijina. Wani suka ce annajib, wanda miji ne wanda shi yake plan ɗin gidansa, matarsa ba ta sa masa baki a ciki, shi ke yadda ga dama, matarsa ba ta fi ƙarfinsa ba, shine al'ashannaq. Take cewa idan ne magana in an fi tsotallaq, haka mijina ke ba wasa, kullum zaki ne a gida, in ne magana ya sake ni. Mai gida kayan miya kullum 5,000, kullum 1,000, ka ƙara mana, ake tafi gidanku. To haka wannan in an fi tsotallaq ba ra'ayinki ba ne. Mai gida har yanzu ban je gidan sai kuma ba, to ki fita ki gani takardarki, ba wasa. Yace wa in askut u'allaq, in kuma na zaman na shiru bana magana bana neman ra'ayina, sai ya rataye ni kamar da ake rataye riga ko zani akan ƙofa, ko kallo na ba zai ba. Yace kuma gani mata aure ce, amma sai a rataye ba zai bi ra'ayina ba.
To mun tsaya akan mata ta huɗu, tace zauji kalaili Tuhama, tace mijina kamar dare ne na garin Tuhama. Garin Tuhama guri ne wanda yake akwai iska mai daɗi, akwai yanayi mai kyau. To idan daren yayi saka ji kuma yayi tsit, yayi shiru. Haka mijinta yake, mai ɗabi'a mai kyau, mai taushin ɗabi'a, mai taushin mu'amala mijinta. Tace la harrun, ba zafi can ba, wala qarrun, ba kuma abin da zaka tabbatu ba, wala makhafa, ba abin tsoro tare da shi, wala sa'ama, ba abin da zaka ji ka kosa da shi. Kaga wannan tsakatsaki kenan. Mijinta har akwai mijin da zaka kosa da shi ko ka kosa da mata, to shi ita mijinta ba haka yake ba. Mata ta biyar take cewa zauji in dakhala fahida, mijina idan ya shigo gida sai ya zama damasa. To malamai suka ce ma'ana biyu ce. Damasa yana abu biyu, imma yadda mage take, mage in ta ga bal ta kamo bal tana wasa da ita, ko duk abin da ke rawun haka, ko kuma kai farmaki. To ɗayan yabo ne, ɗayan kuma zagi ne. Idan ya zama damisa yana wawaro ta, bi ma'ana baya barinta, yana ba ta hakkinta har da ƙari, yana ba ta hakkin miji da mata har da ƙari. Yadda mage take kama bal take wasa da bal, ba ta barin bal ɗin nan har sai ta yi bacci. Ko kuma fahida, yadda damisa take kama dabba take wawurewa, wato ba tausayi, ba girmama, ba mutunci. Yace wa in kharaja asida, haka in ya fita waje ma sai zama zaki a can. Shi ko ina iko, ko ina mulki, ko ina jama'a, haka yake. Yace wala yusalu amma ahida. Wannan ma wala yusalu amma ahida shi ma ma'anarsa biyu. Abin da ya bayar na amana a kula da shi baya tambaya, baya kula da ya ba ishara ba, ya ba dafa abinci ba, ya can ba a gyara ba, ba tambayar matarsa komai. Ko kuma wala yusalu amma ahida, baya bari a tambaye shi akan ya harka gidan. Mai gida kullum tunda azumin ne ya kama kunu muke sha, za mu sha koko ba? Ko kullum koko da ƙosai, yau ba mu ci waina ba? Baya son wannan. Mata ta shida take cewa zauji in akala laffa. Wannan ma muna da irin wannan ɗabi'a. Yasa na ga ya kamata mu karanta wannan hadisin da fa'idojinsa. Hafiz bin Hajar ya faɗi fa'idoji masu kyau a ƙarshen hadisin, inda lokaci za mu faɗe su insha Allah. Yace zauji in akala laffa, mijina in ya ci abinci, ka san da azumi ana ƙoƙari, malam Bahaushe na ƙoƙari, baya kawo akushi guda ɗaya. Al'adar malam Bahaushe tuwo miya kuka akushi guda biyu, sai ruwan wanke hannu ko ruwan sha. In ka je garin mu maƙotan mu can Shuwa Arab, sai suka maka wannan teburan da akusa guda bakwai ko shida ko 10, kala kala. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ya Allah ka ba Bahaushe, ya Allah ka ba Bahaushe. To da azumi ana kamantawa, za ga ɗan lemo, ɗan ayaba, masha Allah, ɗan ƙosai, ɗan abin nan da sunansa, na ɗan sanyin nan, tiyara ne ko menene, to gashi nan dai masha Allah an haɗa, ko a sa tsamiya da sukari a sha. To shi mijin in ka kawo masa abinci, kowane akushi sai ya cinye, baya barin na almajiri, shine laffa, sai ya kewaya gaba ki ɗaya. In ka sa kaza guda zai tashi da ita, in ka sa mara biyu zai tashi da ita, shine laffa. Wa in shariba ishtaffa, haka in ke kawo masa ruwa zai shanye, ko da kwanan sha ne, cin kwanan sha zai shanye ruwan, baya tunanin ita ta ci, ita ta sha. Ka san miji na kirki shine, "Ah, wannan abincin duna ke ina naki, ai na ci, a zauna mu ci." Wannan miji ne. Allah cikin babanmu, Allah ya mata rahama, take ba mu labarin wani mutum, wata mata ta yi aure, ran daren farko sai ka mata kayan miya, ga nama, naman a cikin leda. Yace naman nan kar ki fito da shi, in kin haɗa miyar ki sai ki tsoma ledar da nama a ciki, idan kin gama sai ki ɗauko ledar nan da nama jakan nan sai ki kawo mun. Haka aka dinga zama. Kullum matan nan ba ta cin tsoka ɗaya, ba ta buɗewa, sai dai ta ji ƙanshi da roman naman a cikin miyarta, amma ba ta cin nama. Mai gidan nan shi ke cinye namomin nan da ƙasusuwan nan da takwashin nan, sai dai ta wanke. Ana nan ana nan, Allah ya hukunci, mai gida ya mutu. Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi ta kaba, ta fito tana neman miji. Can wani miji ya zo nan da nan, ta saba jin daɗi, aka yi aure, ka san haka mata suke, ba a bata lokaci. Malam miji ya zo, aka yi aure, ya tare, ya kawo kayan miya, ya kawo nama himili. A da kenan, ba yanzu ba. Yanzu wa zai kawo nama da yawa, gari ya yi zafi. Sai ta ce, to ina jakar? Ta ce jakar mai jakar nama.
Nama hajji ka gare shi kawai haɗa gaba ki ɗaya. Wannan ta haɗa naman nan tare, ta kwaso naman nan gaba ki ɗaya, ƙunshi guda ta dire masa a gaba. Tace me zan gani? Tace nama ne. Ke kin ci? Tace bata ci ba. Tace zauna ki ci. Haba, ta gyara irin zaman nan yadda mata suke zama, sai ta dafe, sai ta haka, ta dinga tura nama, ta dinga tura nama ma tunda take ba taɓa cin nama irinsa. Allah Allah take dare ya raba. Miji ya bacci, ta ɗauko muciya, ina abin dakan na yanzu ta ɓarya. Lokacin idan mutum ya mutu a bayan gidaje ake binne shi. Ta tafi makabartar inda aka binne tsohon mijinta, ta samu kabarin, ta dinga mukawa, azzalimi, ka cuce ni. To haka almuhim, mijin baya bata nama, wannan nama yake bata. To in ya bata nama ta ci, alhamdulillah. Ashahid, shi wannan mutum baya barin komai. Wani taja iltaffa. To mace ba ta son wannan. Idan ya kwanta da ita a makwanci, yana kwantawa ya gaji, sai rufe fuskarsa, sai ya juya shi, ko bacci zai. Mace ba ta son wannan. Tuntuni baka nan ka dawo, sai ka kwanta kuma sai ka juya, bai dace ba. Ka duba ka ga me take buƙata, me za ka iya mata. Wala yulijul kaffa, take cewa wala yulijul kaffa li ya'lam al-batha, ya ce baya sanya hannunsa a cikin jikinta ya jiya take, ya taba kanta, goshinta, ta goshinki yayi zafi, bakin lafiya ne, sha paracetamol, sha panadol, ya na ganki haka dukkin yalo, dukkin koɗe. Baya ma wannan abu, baya ɗora hannunsa akan ta, bai ma'ana wannan kinaya ce, baya kusantar ta. Mata take ba da labarin abin da mijinta yake, amma da hikima wanda ba kowa zai gane. Mata ta bakwai ta ce zauji gayaya, babban magana. Ta ce mijina shashasha ne, amma ba ta ce ahmaq ba. Ahmaq shine wanda humuq ya dame shi, shashin ke dame shi. Ya ce gayaya, ta yi amfani da kalmar da ba kowa ke hulɗa da ita ba, ta ɗan mutunta shi, ta yi sirri. Yasa ana so mace matarka haka, matarka da harkar iyali a yi sirri, kada wanda ya sani. Aw ayaya, ko kuma ya kasance ayaya al'ayi shine ciwon ayi, abinsa baya miƙewa. Haka wannan ma matsala ce, in ma shashashan, in ma kuma dai baya da. Ake tibaqa, ya kai makura wajen shashanci. Kullu da'in lahu da, duk wata cuta shine cutar alkashin. Shajjaki, in ya ga dama ya shajjaki, ya ruguza miki kai, in kin masa magana, mai gida ya kaza, sai mata kwas, ya rankwashe ta. Ba a san miji mai rankwashi haka, ba a san malami mai rankwashi, malamin primary ko secondary dinga rankwashi kwas kwas ko rankwashin kannansa, ba cikin tarbiyya. Hadari ne duka aka hadari ne da fuska. An sallama ce jannibul wajha, in mutum har ma da daki matarsa, to jannibu alwajh, ka kauce fuska, kar ka mare ta. Wace ɗan ya tayo sa ɗan adam ba inda zaka mara ka huce sai fuskar. Shi yasa da mutum yake mari. To amma mari a fuskar wulakanci ne. Wannan fuskar darajar ta da ka gani yanzu ba ka ganta ba. Yasa mace in ka mare ta kuka take, kuka take. Zaka dake ta a jiki ba ta kuka, amma a fuska take kuka, saboda ka wulaƙanta fuskar. Inda take ba da tsoro, take zubar da mazaje ta auro ka, amma yanzu kama da fuska. Allah ya gyara mana wannan jin. Take shaddaki au fallaki, ko kuma ya ban miki ciwuka a jikinki, bulala yake da bulala, zazzara yake da bulala. Kaga wannan mijin da duk wahala ce a aurensa. Aw jama'a kullal laki, ko ya haɗa miki gaba gida, ya rankwashe ki da keke a ciki, kina cikin musiba da bala'i. Mata ta takwas take cewa zauji almasu, zaujal masu masu arnab. Suka ce jikin, tace jikin mijinta kaman jikin fatar rabbit, wato zomo. Idan ka samu zomon da yake ana kula da shi, ana wanke shi, ana masa kula da kula ta zamani, za ga jikinsa mai laushi, gashinsa mai kyau. Nan ta yabi jikin mijinta, cewa jikin mijinta kamar me jikin zomo. Wasu suka ce a kinaya ce na yadda zomo yake ko da yaushe shi da matarsa, haka shi ma kinaya ce wajen neman mata. Wanda an ce daga cikin dabbobin da suka fi kowanne tsananin sha'awa akwai zomo a ciki. Har suke cewa in kana so ka dinga cin namansa, ba Allah ne faɗa ba, ba wahayi ne. Sannan ta ce wa rihu rihu zarnab, sannan ƙanshinsa irin ƙanshin wani fure, wani itace mai ƙanshi. Nan mai ta yi ta yabi mijinta, mijinta ga kula da ita, ko kuma jikinsa laushi mai daɗi, ko kuma ƙanshi gare shi, yana sa turare.
Yana wanka akan kari. Har saɓanin wasu mazajen nan. Akwai miji na tabbas a motarsa akwai turare, wani akan cikin babur ɗinsa akwai turare sai fefesa. Wani ba ruwansa, ya warin ma ba komai, ta san da za ta yi, miji da mata ne. Qalat at-tasi'a, mata ta takwas take faɗa, ta tara kenan, afwan, ta tara, tace zauji rafi'ul imad, mijina wato gidansa mai tsawo ne, gidan manya gare shi, gidan manyan gari, gida ne mai dogayen sauraye, ta ma akwai masu gadi, akwai fadawa, sai an yi iso ake shiga, wato za mu arzikin mijinta. Tawilun najat, sannan inda ake sanya takobinsa shine gidan takobi mai tsawo ne. Nan ta yabi mijinta da sharafi guda biyu. Gidan mijinta babban gida ne, gida ne na manyan jama'a, na manyan mutane. Sannan ta nuna cewa mijinta jarumi ne. So mutumin da yake da takobi mai girma jarumi ne. Wani takobin irin ƙarfinka, irin yadda za ka ɗauke shi. Kaga ta yabi mijinta da yabo mai kyau. Ta ce azimur ramad. Ar-ramad shine hayaki da kuma itacen da ake kunnawa idan baki sun zo. Ka san Laraba suna da karamci, daga bako ya zo sai a ce a ɗauko dabban nan, sai a yanka ɗan akuya a gasa shi, baki kawai. Mu kuma malam Bahaushe, idan kana ci yi sallama, "Salamu alaikum," sai ka ki amsa. Mai haramun ne kana cin abinci a maka sallama, amma kai ba haka kake nufi ba, kana nufin kada ka amsa ya shigo ya samu rabansa. Haka mutanen musu. Shi ko Balarabe sai ce a ɗauko dabban nan a yanka ta, a gasa ta, a ci. Ta yabi mijinta, ga daraja, ga me, ga ƙarfi, ga kuma ƙanshi. Ta ce qaribul baiti minan nar, ta ce gidansa kusa da jama'a, gidansa kusa da jama'a, duk mabuƙaci miskini yana nan zai je wurinsa. Yadda zaka mutum yana zaune a talakansa, yana gida cikin jama'a, cikin talakawa. To ran da kai kuɗi, wata unguwa ce a can, ga fence ɗinta, ga gate ɗinta, ga mai gadinta, ga security, talaka ma bai je wajen ba. Haka wannan ya haramta wa kansa taimakawa al'umma, ya haramta wa kansa aljanna, ya haramta wa kansa samun lada. To wannan matar duk ta yabi mijinta gaba ki ɗaya. Qalat al-ashir, matar ta goma take cewa zauji Malik, sunan mijina Malik. Na ya halatta ka sa sunan ɗanka Malik. Malik sunan mala'ika ne, kuma sunan sahabbai Anas bin Malik, ɗauki manyan manyan tabi'awa, Imam Malik bin Anas. Kuma Malik addu'a ce, mamallaki, mai riƙe abu, mai mallaka abu, imma arziki imma dukiya. Yace ma malak, ya ce me ya mallaka? Yace malaka maliku khair, ya mallaki alkhairi. Daga ciki lahu iblun kathirat, yana da raƙuma masu ɗimbin yawa, al-mubarak, masu albarka, qalilatul masarih. Yace wannan raƙuman ba su cika barin gida ba, ba sa tafiya kiwo can nesa. Sai ka mutum na dabbobi, dabbobin sun tafi kiwo can nesa, sai baƙi su zo, ana neman madara za a tatsa musu, babu shanu. Za a yanka dabba, ba sa nan, ba sa kusa. To wannan dabbobin nasa suna nan kusa da gida. Wa in tusmi'na sautal mazhar, tace idan suka ji karar wuka ta washi ko kuma karar al'ud da ake busawa, sarewa, ko kuma gangar da ake kira, duk al'ud ce, ayqanna annahunna hawalik. Tace a duk lokacin da aka yi baki sai a ɗauko sarewa ko a ɗauko ɗan jita a karkaɗa musu, sai su gane cewa lallai za a yanka ɗaya daga ciki, alamar cewa suna nan ever ready a yanka su don baki su ci abinci. Har wanda mata yawa mijinta, ta faɗi alheransa. Mata ta ƙarshe, alhadiya ta ashar, ita ce asalin mai kisa. Ta ce zauji, mijina, Abu Zar, shine baban Zar. Tunda Abu Zar, Zar shuka, shi ma fata ne na gari. Ka sa wa ɗanka suna Zar, suna ne na jahiliya, Zar shuka, amma fatan arziki ne. Ba laifi a musulunci ka sa, kuma sa'in ba sai ka sa ba, akwai sunan suka fi daraja da alkhairi. Ta ce fama, ta ce ya sunansa? Fama Abu Zar, wane ne Abu Zar? Ta ce unasun, Wato shi wannan Abu Zar yana sa wato abin da yake ƙarfe ne mai tsada ya sanya a kunnen matarsa, sannan ya cika shi da kayan alatu har kunnen ya dinga jinyo a ƙasa saboda arziki. Wato shi wannan mijin in ya samu dukiya sai so mata gwalagwalai da azurfa, sa ɗan kunne, sa sarƙa, sa ɗan kunne, sa sarƙa. In ta sa ma sai ka ga usulubi ne kamar yana jin kunnen yana yin ƙasa saboda nauyin gwalagwalan da alamar mai bayarwa ne. Take cewa wa bajjahani wa bajahtu, wato idan ya yabe ta sai ta samu yabo na ɗaukaka. Sannan idan ya bata kaya ko wani abin da za ta yi amfani da shi sai ta bayyana shi tare da ita. Ya ce waje da nufi ahli bunaimatin bi shaqqi fa ja'alani fi ahli sahih. Yace ya gani yarinya ya ɗauko ni a guri wanda yake kamar ƙauye, sai ya sanya ni a guri wanda yake akwai harka da dawakai. Shi kun doki duk inda yake sharafi ne, ɗaukaka ce, sarauta ce. Wa atit, sannan kusa da inda zaka je raƙumi yana kiwo yana iyo. Ka ga sarauta, ga doki, ga kuma me, ga raƙuma, gidan arziki. Wato da ba ta da shi ya ɗauko ta kai ta wajen sharafi da daraja. Ta ce wa da'is, wato gurin nan inda yake akwai ƙwaya da abinci su alkama da makamantansu. Wa maniqin, kuma akwai zakara mai kuka. Ka ga ƙwaya, ga zakara mai kuka, ga dawakai, ga kuma raƙuma, arziki da wadata. Yace fa indahu aqulu fala uqabbah. Yace a wajensa, ya ce sai na ce ba zan taɓa samun abin bakin ciki ba, babu damuwa tare da ni a wajensa. Wa arqudu fa atasabbah. Yace in na kwanta bacci ba mai tashi na har sai garin Allah waye. Bi ma'ana ba buƙatar komai tare da ita saboda akwai mai ghilman, yara masu mata hidima, masu mata aiki. Yana buƙatar ruwa za a kawo masa, yana buƙatar shayi za a kawo, yana buƙatar abinci za a masa, ba sai ta ta wato ta bacci ta ƙoshi. Wa ashrabu, ya ce wa ashrabu, sai na sha abin sha. Fa taqanna, ya ce hassa hatta artawi, zan sha abin sha sai na ƙoshi. Lemo ne, kunu ne, kunun zaki, musamman yanzu kunun zaki yana da fa'ida. Ba hadisi ba ne shi ma, aka ce hadisin kunun zaki da azumi. To mutum ya sha kunun zaki da an sha ruwa, masha Allah, da sanyin nan zaka je mutum ya nutsu, komai ya dawo masa. Amma in kuɗin ka ya faɗi ba zai dawo ba. Tace Ummu Abi Zar, ita kuma babar Abi Zar, wato ita kenan kanta. Fama Ummu Abi Zar, wato ce Ummu Abi Zar. Tace akumuha, wato idan ana magana akan kayan gidanta, wato Ummu Abi Zar sarkarta kenan, kayan gidanta, kaya gare ta, irin kayan nan a fanteku, irin su ludaya, irin su tasoshi, uwa ce mai arziki, duk kayan nan na gidan mutane na da tana da su. Ta ce ridahun, tana da su manya-manya, ɗaki-ɗaki. Wa baituha fisah, gidanta kuma mai faɗin gaske. Babar mijinta kenan, sarkarta, wato bakin talauci ta zo ba. Ibnu Abi Zar, shi kuma dan, wato dan su kenan ko dan mijin nata. Yace fa ma Ibnu Abi Zar, ya ce madja'uhu kama salli. Tace inda yake kwantawa guri ne kamar yadda za a samu wato zangarniyar bishiyar dabino a cire zaren ɗaya bayan ɗaya, a gyaggyara su, a shimfiɗar da su guri mai kyau, a masa kamar shimfiɗa, kamar katifa haka yake. Tace shatabatin, shine inda ake haɗa wannan a mai da shi kamar katifa. Sannan take cewa gurin da yake zama kai ka ce inda alma'is, wato shine kamar ɗan akuya, inda yake zama yake samun walwala, yake cin abinci, yake rayuwa. Yace wa ghaib jariyatiha, nan jariyatiha sun fassara cewa jariyatiha ko kuma ta zama kishiyarta, wato mutum ne wanda baya kula da fushin, wato kishiyarta bata masa tasiri, kishiyar matarsa bata masa tasiri, ta harzuka shi ya fushi akan wani abu.
Yace jariyatu Abi Dhar, mata Abi Dhar, fa ma jariyatu Abi Dhar, wace ce matarsa? Yace la tathbutu, ba ta tabbatuwa hadithan. Yace idan ta yi magana, magana ta bata istiqrari da tabbatuwa a guri ɗaya. Yace tathbitan wala tanshattu mirasan, sannan ba ta goge wani abin da yake na tarihi ne na abin gado. Sannan wa tamla'u baitaha aw baitana ta'shishan, wala tamla'u baitana ta'shishan, ba ta cika gidanmu da wato kazanta da abubuwan da ake so a kauda su, duk ta ɓata gidajen. A'a, sai da gida ne mai tsafta, ba a magana, ba a ɗauko abin da ya wuce a dawo da shi gaba, shine ba ta ɗauko gado a dawo da shi cikin al'umma. Qalat, tace kharaja Abu Zar wal awtaru tamkhadu. Yace sai wato Abu Zar ya fita lokacin akwai matsaloli kala-kala a rayuwa a gari. Wal awtabu tamkhadu laha, falaqa imra'atan, sai ya haɗu da wata mata, ma'aha waladan, tana da 'ya'ya guda biyu, laha kal fahdai, kamar 'ya'yan damusa ko 'ya'yan zaki guda biyu 'yan ƙanana. Tace yal'abani min tahti khasiratiha bi rummanatayn, suna wasa da wato abin kirjinta, alama cewa yarinya ce sharaf, 'ya'yan suke wasa da abin kirjinta kamar 'ya'yanta ne. Yace fa tallaqani fa nakahaha. Abu Zar din gashi zaman da ta yi da shi Abu Zar zaman mutunci da adalci, sai ya sake ta, sai auri wannan yarinyar. Ita ma tace fa nakahtu rajulan, nima ba'da rajulan, sai nan auri mutum bayan sa, sariyan, mutum ne wanda yake yana da sura, wato mutum ne mai kyan fuska, mai kyan halitta, mai hai'a da kwarjini. Rakibu shariyan ko rakbu shariyan, ma'abocin hawa, yana da abun, yana da wakai, yana hawa, mahayi ne, mayaki ne. Wa akhdhu khattiyan, sannan ya kasance yana da khattiya, wato wani mashi ne da ake ɗauko shi daga wuri na khattiya, mashi ne mai kyau, mutum ne mai kans, mutum ne mai siffa kyakkyawa, mayaki. Wa arah, take cewa yana da rumh wacce ya zo ita daga gurin da ya kinsa arah, wato mashi ne da kifiya wanda ke amfani da shi. Sannan take cewa sariyan, mai kuɗi ne, kasirul mal, wa atani min kulli ra'ihati, sannan ya ban daga kowane abu wanda yake abin zai je ya zo. Awakai suna tafiya suna kiwo suna dawa, tumakai suna kiwo suna dawa, wannan shanu, dabbobi, duk ya bata kowane, duk wani alheri ya mata. Qala, ya ce kulli ummu zar'in wa miri, ke Ummu Zar, ki ci daga wannan dukiyar, ki ci ki koshi. Lafazin miri bi ma'ana kan faɗin tabaraka ta wani miri ahlana, wato mu ba iyalanmu abinci wanda za su koshi. Qalat, duk abin da ya mata ɗin nan, amma ka san mace tana da gaskiya da al'ada wacce take ta daban ce. In mace mukhlisa ce mai tsoron Allah, ba ta manta da alherin mijinta na farko. Sai ta ce falau jama'ata kulla shay, da zaka tattara duk abubuwan nan a atanihi, wanda mutumin nan ya bani na biyu, mijinta na biyu, ma balaga asfara aniyati abi, amma bai kai kwatankwacin wato aniya, ƙwarya mafi ƙaranci ta Abu Zar. To shi mijinta mayaƙi ne, baya samun arziki sai ya yi ganima ya dawo, sai ya zo mata da sai take to mai tsohon mijinta. Malamai suka ce wannan shine illa ka auri bazawara. Duk ran da ka auri bazawara, kai nukusani, kai jinkiri akan wani abu, ba kai maza maza ba, sai to ɗaya mijin ba haka yake mata. Sai mu ce Allah ji kansu, Allah masa rahama. Wani ya ce mafi sharri shine matar da mijinta ya mutu. Kada ka auri matar da mijinta ya mutu, ba shari'a ba ce, saboda baya nan. Amma kana zaune, in ka so mata atamfa, ba atamfar take so ba. Allah ji kan mijina da ya mutu, ni ba wannan yake bani ba. Gashi baya nan, ban taka je ka masa kashe a kul kana ka dinga damun matata, to ya mutu. To amma idan ya kasance mijin na nan, sakin ta yi da sauƙi, tana jin ɗan haushin sa ya sake ta, ba ta faɗa sa. Ƙarshen hadisin, qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuntu laki ka Abi Zar'il ummi sallam. Sai gana na Aisha ya ce ni na kasance gare ki Kamar yadda Abizar ya kasance ga Ummi Zar, yake mata alheri, ta san alherinsa, har da ma suka rabu tana tuno shi a gidan mijinta, sabon mijin. To haka ne muke yana na Aisha. Haka ake so mutum ya kasance ga matarsa, kuma haka ake so mace ta kasance ga mijinta, mukhlisa, mai kame bakinta wajen faɗin sharrinsa da aibinsa. Alherinsa ta faɗa inda ba za a yi masa hasada ba. Yanzu kika faɗi alherin mijin sai a miki hasada. A kullum kika dinga faɗan alherin mijinki wajen ƙawayenki, sai wata shigo ƙawarta, sai ta shigo wallahi, ta bi nan ta bi can, ta gan shi a hanya, ta yi ƙiyamar leli. Ga watan azumi inda ake kama mazaje, ko ba a kama su? Ana kama su. Namiji ya hankali, matan su sa masa hijabi da niƙabi. Allah kiyaye. Saboda haka mutum ya kyautata matarsa. Ita ce fa kaɗai gare ka, ita ce kaɗai ta yadda ta aure ka, kai ma kai da ka aure ta. Allah ya haɗa ku tare, Allah ya rubuta sai kun zauna. Balanta a ce akwai ƴaƴaye, akwai fahimtar juna, akwai abin dariya, kun tattauna wasu abubuwa na ban dariya, talakanci ba wanda ya sani sai Allah. Sannan namiji ya juya mata baya, ko ki zo ki tona asirin mijinki gaban jama'a ko a kotu. Duk wannan alherin da Allah ya shimfiɗa an watsar da shi. Dole mutum ya zama kamar Abizar yadda ya kasance matarsa Ummi Zar. Wannan hadisi da fa'idoji. Na'am, akwai lokaci ko? To zan faɗin fa'idoji guda biyu a gurguje kafin mu ƙarasa gobe. Wannan hadisi da fa'idoji, Hafiz bin Hajar ya tattaro su, ya sanya su a cikin Fathul Bari. Abu na farko, kyautatawa mata, miji ya kyautatawa matarsa. Idan aka ce ahali, ya ɗauka da 'ya'yansa da matarsa. Matanka huɗu, kyautata musu; uku, kyautata musu; biyu, ɗaya, da 'ya'yan kyautata musu. Abin da kake ci su ci. A kullum kasance kana da abinci special a gidan nan, su ba su da abinci special. A kullum kasance za a maka farfesu da kaza, su kuma zai su ji kanshi babu. Wannan ka rubuta gidanka da kanka, ka ɗauki kwa ka bar mu kawa cikinka, ka lalata tsarin tafiya. Ya ce akwai mu'anasa. Me mu'anasa? Wato mutum ya zo kusa, wani wance, ya kike ji, ya na ganki haka, wani ne bata miki rai? Kana bibiyar ta, kana jin me yake damunta. Ita kuma tana maka ishe gwaban nan, wanda ina azumi ba sai na ba da misali ba, kun fi ni sani. Mutum ya kula da ita wajen muhadatha, ka zauna da ita zama na musamman, wacce zo mu hira. Kan ka je auren ta, me kake zuwa yi? Hira. Me yasa da ka aure an daina hira? Sai dai kayan miya, kullum faɗa akan kayan miya, kullum faɗa akan zuwa unguwa. An daina magana ta mutunci. Ai magana akan al'umurul mubaha, abin da shari'a ta halatta, in dai ba zai faɗa cin haram ba. Abu na biyu, fihil mazah. Me almazah? Wato abin da za a yi dariya, ka dinga sa ta dariya, ba ka kirkiro ƙarya don ta yi dariya ba. Ba laifi ka karanta littattafai ka sa mata ka ta yi dariya, ita ma ta sanya ka dariya. Amma ahyanan, wani lokaci, ba ko da yaushe ba, ba kullum ka ganta a wata ƴar cale cale ba, in kaza, ka mota, ka mota, ba yarinya ce, ka mota, ka mota, matar ka ce ai. To wani lokaci ka sa ta dariya. Wa basɗin nafs, ka dinga baje fuskar ka, kada kullum ka sha kunu. Abbas kenan, Abbas shine wanda fuskar sa are hadarin sama da ƙasa, ka dan baje fuskar ka. Kuma ba baje wanda za ta rena ka ba. Kai mijina shi ta ce masa wannan shaya shaya gaula, kullum dariya mijina, eh dan ya tsaka. Sannan mu da abatu rajul ahlihi wa ilamihi bi mahabbati, lalle ka dinga ga matar kana son. Miji ya kada ya faɗa matarsa, ina son ki wanci, from time to time, da gode mata da ya mata addu'a, kace barakallahu fiki, Allah ya miki albarka, Allah na gode maka da ka haɗa da wannan matar, inda ba da ka haɗa ita da haɗa da ita ba, da yanzu ban samu mata arziki ba. Kin da sa kanta ya kumbura. Mata suna sa a kumbura su, ko da kansu ba ƙato ba ne, ta musu irin wannan. Abu na uku na ƙarshe, wannan kisa ta nuna mace mutum ya daina alfahari da dukiya. Ita dukiya sirri ne. Muna zaune da wani malamin mu, sai ɗan riyal ɗin sai fito. Mu ce, shaka na ɗan kuɗin ka. Ya ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, ya kuma da shi. Ya ce al'aura ce. Ya kuɗi al'aura ce. Ya suka ce kar ka bar mata ta bar ta san alat ɗinka, ta san me kake samu, sai ta san matsayinka. Kuma ba kullum ka dinga cika ta da ƙarya ba, ka gaya mata abin da zai yi. Sannan ya halatta mutum ya dinga ba da faɗin falala, matata akwai ƙiyamun laili, matata akwai son azumi, Matata akwai son sadaka, sadaka ma sai ta tambaye ni, gida ai sadaka, sai ta tana mu. Mata take tashi na sallah asuba. Masha Allah. Shi wannan matarsa ba ta tashi sa sai da ni. Ita ma ta faɗa mijinta kaza, mijinta kaza na alheri. Sannan mutum ya gaya matarsa halin da yake ciki. Ya ce wance wallahi na fara gajiya da ke. Ya faɗa na fara gajiya da ke. Mu gida me na yi? Shi ne ke so mu duba mu gani me yasa na fara gajiya da ke. Ko dai kishiya za ka yi ne? Ya tayo. Sai a ga da za a yi. A zauna a daidaita. Ta ce sannan mutum ya kaucewa sukar matarsa. Fa in karihtumuhunna, ko da kaga abin da baka so, ba ta iya tafiya ba, ko ba ta iya murmushi ba, dama in ta zo rufe fuska take, in ka zo ba ta ganin fuskar sosai. Ka haƙura kai aka yi wannan. Haka ba ta iya tafiya ba, sai ka ɗauka saboda kai ne kwarjininka take tafiya haka, ashe haka take tafiyar, tana kwalmaɗawa haka haka haka. To kada ka soke ta tafiya, Allah ta mace mai tafiya kamar agwagwa. Dan ne wannan, ya haƙuri. Ko hancinta ya bubbuɗe, hanci kamar na botorabi, ko san botorabi ko? Duk kada ka soki matarka, ko da abin haka ne, ko da abin haka ne, saboda yana zama a ransu ba sa manta. Sannan ita ko kada ta dinga manta ihsanin da kai musu. Ka so mata atamfa, ka kai ta aikin haji, ka kai ta umara, ka kai babanta kaza, ka kai babanta kaza, ka ta manta ihsani. Ka mai ina na rasu mai zan ce maka, haka ɗauki buhun hatsi ka kai wa baban na ƙauye. Kullum fa sun faɗa sun maka addu'a, ka ji daɗi, ka dinga wannan sunna kenan. Tana maka alherin da kake. To wallahi sai mutum ya zauna da matarsa shekara 100 ba magana ko magana zan yaji babu. Sai sa wani malami yake cewa zan gama da wannan labarin cewa mutum duk sana'arsa ya dinga barin wata rana a sati yana zama da iyalansa. Kada Asabar da Lahadi kamar ita ma ta ɗaurin aure. A'a, ga ɗaurin auren ki zuwa, zauna da iyalanka da 'ya'yanka da matakunka a zauna a yi raha. In kana da mota da kuɗin mai, kuɗin yin tafiya bayan gari inda babu kidnappers a wurin. Je ku ɗan gari ku dawo. Amma ku zauna kai da su ku ƙara fahimtar juna. Ɗan kai san ya ga kunnen babansa, har kunnen babana yake, kada baban baya dawa sai da dare, da safe ya fita. Har kafar babana take, ga hannun babana ya taɓa. Eh babana, ya samu wani hanan, soyayya da rahama ta iyaye. To lallai mutum ya kula da irin wannan, zai sa aurensa ya daɗi. Kuma ina faɗa wannan ga wanda ba su yi auren ba, wanda mu suke auren ba su da matsala insha Allah. Amma marasa auren mutum ya shirya kan ya shiga, ya san me zai ɗauko, ya san amana take kansa, ya san kuma nauyin da Allah ya ɗora masa amana ce, ka ɗauko ta kar ka sake ta. Sai dole, sai dole. To Allah ka gyara mana halayenmu, ka gyara mana auratayenmu, a mazajen mu Allah samu tsoron Allah, matan mu Allah ka taitaye su, ka ba su tsoron Allah da riƙe gaskiya da amana da aka ba su. Ya Allah, malam Allah ka ƙara masa rahama a kabarinsa, ka sanya kabarinsa da dausa na aljanna, ka shi da ɗakin sa ta taya shi ya yaɗa addinin Allah, da kuma ƴan uwanmu da iyayenmu da suka ramu tafiya, kakanninmu, bafannanmu, kawunnanmu, ya gwalgwalanmu, duk suka tafi, da masoyanmu da abokanmu. Ya Allah ka musu rahama, ka ƙara musu rahama, ka sa musu alkhairi a cikin kabarinsu. Ya Allah ka amsa addu'a mu ga wannan wata ana ninka lada, Allah ka ninka musu lada da shi. Ya Allah mu in tamu ta zo ka sa mu cika da kalmar shahada, kai wa ƴaƴanmu albarka, ka sa su darbi da gwadabi na shari'a amma ake sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.